Same shi yana rubuce a wajen Allah. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san matabbatarta da mafararta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da Allah ya rubuta da banka ne ba mai hanawa. Shi yasa Allah ya ce kullu dukkanin su fi kitabin mubin, suna rubuta a lauhil Allah ya rubuta. Akwai wata kaza da ake dafawa yanzu a Lagos. A Lagos fa, ka dai gani san Lagos da nan garin ko? Kuma Allah ya rubuta yau sai ka ci kazan nan anan. Idan ya shigo jirgi daga Lagos ya sauka a Kano, zai nufo nan, sai Allah ya kawo dalilin da zai taka ka tafi ka je ka samu inda wannan kazar take a baka ita. Ya ce maka ga wani abinci nan a jirgi, wallahi ni na koshi bana iya cin abincin, ɗauki kazan nan. Allah ne ya rubuta rabonka ne. Shi yasa ce wa ya'lamu mustaqarraha, ya san matabbatarta, wa mustawda'aha da mafararta. Tun kafin a haifi dan adam Allah ya san abin da zai samu. Ya san wane ne baban wane, maniyin kaza da kaza ne zai haifi a haɗuwa nan. Abin da za a yi gobe in banda Allah babu wanda ya san shi. Da jama'a da yawa sun san abin da Allah zai yi gobe, wallahi da tun yau ba su fara raina wani abin ba. Wani abin an ce ka yi shi ba za ka yi ba, don wataƙila wani da kake rainawa gobe sai ka bi shi, wanda kake wulaƙanta yau gobe sai ya taimake ka. To abin da Allah ya ɓoye mana ai wata hikima ce da kyauta ta Allah zuwa ga bayi. Ya kamata kai ka gane ni na gane. Shi yasa ka ji can Allah ya ce ku gaggawa neman gafara da neman aljanna. Amma misalin farko sai ce alladhina yunfiquna fi sarra'i waz zarra'i. Kaga waɗannan haƙoƙi da Allah ya ɗora mana na ciyarwa da taimakon juna, Allah ya toshe su. Dan adam Allah baya son dan adam ya rinka ji da kansa. Akwai haƙoƙi guda 10 da Allah ya ambata a cikin littafinsa mai girma, ya gaya ma manzon Allah sallama ya fassara mana su. Amma Allah rama mu duba su idan da lokaci mu fassara su, mu yi sallama da ƴan uwa, sai kuma wani abin da Allah ya yi. Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
allazina yabkhaluna wa ya'muru
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Kun ji wani abin da Allah ya ambata, ya ce wa abudullaha, kuma ku bauta ma Allah, shi kadai ne Allahu. Suna ne wanda baka zuwa gidan mutane ka tare an yayi a ce maka ya sunan bawan. Kowane irin kafiri baya ce maka sunan dan da na haifa Allah. Ko ka ta wajen an faɗi wannan, matsayin Allah ya girma nan, shine Allah. To kada ku haɗa shi da kowa wajen bauta. Yace kada ku yi min kishiya, abin da nake bayawa kar ku neme shi a wajen wani. Na biyu, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyayenku. Kada ka zo kai arziki babanka na maula. Kada ka zo kana cikin wadata kana kashe makaro kuɗi, mahaifiyarka na yawo cikin tsimma. Ana samun wannan ko ba a samu? Allah ce ku kyautata ma iyayenku. Kyautata ma iyaye ta kowace irin fuska, suna raye ko suna mace. Kyautata iyaye ta kallon su da mutunta su da ba su daraja da babu wanda kake ba wannan daraja. Kyautata ma iyaye ta mutunta su, ta girmama su, ta yi musu hidima, ta daraja su. In kana neman ɗaukakar duniya da lahira ka haɗu da Allah lami lafiya, ka kyauta ma iyayenka. Allah ya ce ka ji biyu, ya ce wa bizil qurba, da ƴan uwanku na jini, ƴan uwanka na dangi, in ji Allah. Kada ka yi arziki in ba irin abin da ake a ƙasa Hausa ba, musamman Hausa da Fulani da bare-bare. Wasu suna da wannan mummunar ɗabi'a. Yana iya zama famanan sakatare yana aiki har ya kai famanan sakatare bai ɗauki ko mutum ɗaya aiki a garinsu ba, a cikin danginsu ba ana yi. Ya shiga soja ya kai janar ɗin soja har ya ritaya bai sa kowa a cikin danginsa ba. Yana baƙin cikin wani ya arziki irin wanda ya yi. Kuna iya zaɓar shi ku kai shi Abuja har ya gama bai ɗauki ɗan uwansa ko guda ɗaya ba. Sai dai ya bada ragon layya, ragon suna, ya bada mota, ya bada kujerar maka. In ya sauka shikenan sai dai ka nema. In zuciyarka ta mutu kuma shikenan kun yi mutuwa biyu. Nawa ake yin wannan? Yana iya zama gwamna kaf, wallahi sai dai za a mai sababbin ɗinki ya ɗauko tsohon ringuna ya baku.
In an samu umara ya ce ku je, za a sa su da list ɗin da gwamnati za ta biya. In ya sauka da gwamnan ba zai iya biya maka ba, kuma bai maka hanyar da kai ma in ya sauka za ka taimakai ba. Allah ya ce ku taimaki ƴan uwanku, waleta ma da marayu. Duk al'ummar da ba ta ganin darajar maraya, ba ta tausaya maraya, wannan al'umma tana cikin bala'i. Wala masaki ne da miskinai. Wani gashi bawan Allah ne yana muku hidima a masallaci, yana muku hidima a addini. Duk makabartar garin nan bawan da yake mata hidima, amma kuna kallon shi bai da lafiya, ba za ka iya taimakon sa ba. Ana yin waɗannan abubuwan. Wa jari dhil qurba, jar junub, katanga da katanga, dan uwanka ne na kusa. Makocinka na nesa shine ko da katanga ku ɗaya ba, addinin ku ɗaya ba, ko da ba Yahudi ne, Allah ce ka kyautata masa. In ka samu ya samu, in ka ci kada ka cutar da shi, ka bashi matsayin shi, ka bashi darajarsa, ba zagi, ba tura mai kazanta, ba cin mutunci. Haka manzon Allah sallama ya karanta. Makocinka na kusa da makocinka na nesa, duk wanda yake saɓani da makotansa yana cikin matsala. Duk mai kaga baya zaman lafiya da makotansa yana cikin matsala. Wasahibu bil jambi, akwai mutanen tafarki waɗanda suka taso yanzu suna da awa, suna cikin wani yanayi, suka samu matsala, suka kawo maka kuka, Allah ya rufa maka asiri kai. Wa bin sabili, da masu yin bara. Wani dan uwanka ne zai taso tun daga Kano, tun daga ƙauyen Kano, wani tun daga ƙauyen Ɗanbatta zai tsallako Kano ya taho garin nan dan ka taimakai kawai da hatsi, sai ka ce da shi har yanzu ban gama aikin dawa ba. Saboda mene? Saboda ƙarancin alheri a tare da kai. Wa ma malakat aymanukum, da ababen da hannayenku suka mallaka na bayi. Wani yana raba kuɗi a gabansa amma bai da security, saboda duk jami'an tsaron da suke gadin shi sai dai su ga an fita da kuɗin, su ba sa samu. Ta ina me zai hana a haɗa baki da su a cuce shi? Mai dafa masa abinci ba sa samun kuɗin, ba a taimaka musu. Mai wankinsa bai san daɗin arzikinsa ba, telansa bai san daɗin arzikinsa ba, direbansa bai san daɗin arzikinsa ba. So yake ma ya manta da 3,000 4,000 ya ɗauke a mota. Dan yana ba mutane miliyan 5 a gabansa, yana ba mutane miliyan 10. Allah ya ce ku kyautata musu. Inna Allah, lalle ne shi Allah, la yuhibbu, baya son man kana muqtalan fakura, dukkan mutumin da yake mai takama, mai alfahari, wai dan an mai arziki da ne ka je ka same shi rinka gaya maka magana kamar yana gafara. Dan lokaci kaɗan zaka ba shekara 4, shekara 3, sai ka taimaka a gidan mai ka ce a ƙara mai manna. Wallahi malam, dan yayi ciyaman ko yayi dan majalisa ko yayi kaza, ina rantse maka da Allah, ni na ga gwamnan da ya mana gwamna ya yi samu ɗaukaka da abin nan, amma wallahi akwai lokacin da sai da aka bashi gudunmawar mota, bai da mota za ta kai shi Abuja daga Kaduna. Nawa aka yi waɗannan? Shi sa Allah ya ce baya son irin waɗannan mutanen. Inna Allah la yuhibbu man kana muqtalan fakura. Da wannan cuta. Wa ya'muruna nasa bil bukhli, masu yin umarni da yin rowa, wanda saboda tsabar shahara da ƙarfi inda kasan Allah ramma na bana aya, ko da kasan zai ba da aya in yi ƙoƙarin in nemo, to shi haka yake ƙoƙarin ya zuga abokinsa. In ka bi ta ƴan uwanka wallahi sai ka sun ƙare. Akwai irin su. An ka bi ta waɗannan malam ɗan izala sai su kawo yanzu za su ce maka musabaka ba a gama ba, su ce maka za a tafi da awa ba a gama, su ce maka aikin makabarta. Kuma da musabakar da aikin da'awar da makabartar wallahi ba wanda ba ta taimakon shi. Marowaci ne mai ba da Umar kasa ita rowa. Rowa idan ta cuta ce daga cikin cutukan zuciya, idan ta shahara mutum har kansa yake rowa. Shi yasa Allah ya ce wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, masu ɓoye abin da Allah ya ba su na falala, yana jin tsoron ya sa riga ko ya hau mota, wai a ce da kuɗin, kuma ba ma cin gadin sai su. Annabi Dauda ya roki Allah abubuwa huɗu, ya nemi tsarin Allah akan abubuwa huɗu, ya ce ya Allah kada ka bani dan da zai shugabance ni, dan da bai jin magana ta. Annabi Dauda ya roki Allah kada Allah ka bani dan da zan ce kai ya ce ba zan ba. Ai mutum ya fada cikin bala'i. Malam ka zo kana shugaban malamai, kana limami, ka kira ɗa ka ce zo mu tafi gona, ya ce wallahi baba yau Manchester za su taka roba. To kaga mutum ya fi ɗan Manchester ai matsala ne. Dama kullun cikin ɓacin rai yake shi ma ba cin ƙwallo. Kai baka san Manchester ba, Allah rama. Allah baka san sa ba. Tambayi da ne jika ji. Eh? Mutumin na labari da harbi. A ni wannan Allah ya aurar da shi dai wannan kawai. A'a. Haka suke. Annabi Dauda ya ce ya Allah kada ka bani kuma matar da za ta tsufar da ni kafin lokacin tsufana.
Ka san wata matar bala'in safe daban, na rana daban, na yamma daban, na dare daban. Kaga yaro sa'a na dan ƙaramin yaro, ka rinka tambaye shi mulkin Sardauna, saboda matar ta gama tankaɗen shi ta matse shi. Annabi Dauda ya roki Allah ya ce Allah kada ka bani dukiyar da bata da amfani, dukiyar da mahaifiyarka ma kosa take ka mutu a bata rabanta. Dan da ka haifa, ka san duk duniya ba mai son kamar mahaifiyarka ko? To duk duniya ƴaƴanka ma da an ce ba shi da lafiya, yana ina? Ai an kai shi asibitin Itas, ai daga Itas ma yanzu an mai da shi Bauchi. Yanzu yana Bauchi? Wallahi yana Bauchi. Sai ga ƴaƴanka suna waya, da za a gaya maka abin da suke faɗi bayan idanka saboda ciwon ruwa, kai sai ka ji tsoro. Yana cewa kake gani kai ne ka je wajen yayan na tambayar kanin ya kaje ya ce kai ba na tsammanin zai tashi fa, wallahi yana kan boda ne. Wallahi haka zaka ji ƴaƴan suna faɗi saboda sun kosa ya kauce a basu rabansu. A wai malam kai ba ka karanta wannan kissa ta Abbad ar-Riyadi ba, mutumin Riyad, wani bakin marowaci, Allah ka raba mu da irin wannan rowa. Ai shi Abbad mutumin Riyad saboda rowa ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi bari mota ma kamar da ne wannan misalin zaka ɗauka da shi ake. Wasu ko garinsu ko danginsu ba mai iya cewa ina da matsalar rashin lafiya, saboda sun san ko sun tambaya ba zai bayar ba. Kafin kai kuka ya riga ya koka. Kana da cewa wallahi tun corona nan ka san mu yanzu abubuwan suna da wahala. Allah ka raba mu da wannan musiba. Abbar sai Allah ya mai wa'azi, ya tafiya a mota, motarsa zai tafi wani gari. To dama tsohon mota ce, ka san tsohon mota ma mai natsuwa ma ya take mishi balantana mara natsuwa. Akwai wani ustazu da azaba ta kama shi, yana da tsohon mota, ya je ta bashi matsala ta yi zafi, aka canza gasket bata warke ba motar, zazzabin ya taso ta nan, ya je yunwa ta ishe shi, aka dama mai fura saboda ruɗiya ya zuba fura a lagireto. To yanzu malam fura a lagireto ya za a yi da mota kuma? Kaga wani sabon aiki. To Abbad ya tawo motar ta lalace, har goshin magarba ana gyara mota bata gyaru ba a gefen wani gari. Sai ya hangi masallaci an yi sallah magarba. To kaji taimakon da Allah ya masa, ga rowa ga sallah. Eh, to ita sallah tana hana mutum abubuwa marasa kyau. In ga mutum na sallah bai canza ba, to yana da rabon wahala ne, ba ta yi daidai. Ya tafi masallaci aka yi sallah magarba, sai aka miƙe, ba wanda zai ce shine mai kuɗin garin nan. Sai liman ya miƙe, ina tsammanin maka kai ne ko malam kai limancin nan ranar. Ya ce jama'a salamu alaikum, Alhaji wani makocin masallacin ya ce don Allah duk wanda yake da dama idan an idar da sallar nan kafin a yi sallar isha'i akwai wata walima da ya shirya ta musamman wacce aka saba yi kowane mako. To shi kuma dama yunwa yake ji bai san kashe kuɗi. Ai sai ya shiga cikin gayyar jama'a, ya je ga an haɗa shinkafa. Ka dai san yadda Laraba suke shirya girki, irin shinkafar nan malam da muka cire nan kamar za ta yi kalmar shahada. Yawwa, ya ci abinci, ya ci nama, ya sha madara. Abin da ya bashi mamaki, yadda na zauna akan kujera haka mai kuɗin ya zauna a bakin ƙofa masallaci, duk wanda zai fita zai ɗauki riyal 500 ya bashi. A'a, kai Abbad Ariyadi sai kanshi ya ɗaure, kuma ko rabin kuɗin Abbad ɗin bai, ko rabin kuɗin wannan marocin bai ba, amma gashi na alheri. Sai ya tambaye shi, ya ce ranka ya daɗe ina gajiya? Ya ce lafiya ƙalau. Ya ayyuka? Ya ce lafiya lau. Ya ce don Allah tambaya nake da ita, amma ka yi haƙuri. Ya ce me ya tambayar ka? Ya ce don Allah wace sana'a kake samun wannan kuɗin da kake ciyar da mutane, kake raba musu dukiya? Sai ya ce wallahi ni ba wata sana'a nake ba, kullum addu'a nake kawai idan na samu na hamshakin mai kuɗi Allah ya kashe shin aure matarsa, saboda ni Allah ya jaraban da farin jinin mata, idan mace na aure ta to sai da ni da dukiya, yanzu duk dukiyoyin mata ne nake ɗiba nake sama mutane, saboda duniya ba wurin zama bace. Yace yanzu kaga mutane uku ne suka rasu, manya manyan mai kuɗi, kaga wane? Ka taɓa jin labarin? Ce na ji labarinsa. To ya mutu. Yace yanzu wani mutum ɗaya ne ya rage a garin Riyadh, sai gabansa ya faɗi. Yace ni ban taɓa ganin shi ba, amma sunansa Abbad kuma da shi yake, shi bai san shi bane shi ma. Yace wallahi shi nake ta ma addu'a ya mutu dan ya bar duk dukiyar da babu su, ban auri matar take da dukiya irin ta mijin wannan matar. To da ya mutu zan lallaba Riyadh, zan je in samo ta in auro ta in tattara dukiyar nan in ci gaba da ci da mutane. Yace to nagode, Allah ya saka da alheri. Yana zuwa gidan nan sai ya kira yara, Ya ce za a ɓarzo kaji kamar guda 20 mu rinka karyawa da kaji.